A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan lokaci mai albarka a wannan rana ta Alhamis, wanda muke cikin watan azumin Ramadan, wanda muke wata Ubangiji Allah ya yanta mu kuma alhainan da ke cikin wannan wata mai albarka. Alhamdulillah, bayan a dalilin faru da ku a nan wuri mai albarka a wannan gida na Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara, a duba da abin da ya faru kwanaki, wanda muka yi cire kusan mu 18 domin a ceto al'ummar jiha da sauransu dai, da abubuwan da ta faruwa dai a majalisa aka yi. A ni Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu, ɗan majalisa wakiltar Ƙauran Namoda, ina ɗaya daga cikin dukkan abin da aka yi tare da ni aka yi shi, kuma da amincewa ta aka gudanar da wannan lamari, musamman na sa wannan ƙara da aka yi na mutum 18 da muka yi a ciki, kowane mu ya sa hannu da yardanmu da amincewarmu. A cikin ikon Allah kuma, domin shi maslaha ba da ba ta iya zakkowa, kuma da gyara da sulhu ta kowane ɓangare wanda zai sa ita gwamnatinmu ta samu ci gaba da kuma ci gaba da ayyanar da ayyukanta da ita kanta Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara domin samun ci gaba da ayyuka. A duba da wannan yasa Allah subhanahu ta'ala ya kawo wannan maslaha tsakaninmu, kuma muka kai ƙarshe, wanda ni ne a cikin mu 18 ɗin nan, mu takwas, kusan mutum takwas sun dawo, wanda ni ina ɗaya daga cikin wanda ba a dakatar ba, wanda mutum tara, ni an na tara, akwai mutum takwas da a can, ni an na tara, wanda ni ba da cikinsu. Amma duba bisa ga amana da kuma alkawari da muka yi gaba ɗayanmu yasa na kasance haka haka. Kuma cikin ikon Allah da Allah ya kawo maslaha, duba da haka kuma yau ina mai sanar da al'umma da kuma 'yan uwana cewa wannan sa hannu da na yi, na amince da cewa ina ɗaya daga cikinsu na mutum 18 wanda aka sa hannu, to cikin ikon Allah yau na jaye kaina daga ciki, a duba da irin yadda maslaha ta shigo da kuma shigo kawo ci gaba da sauran al'amurori wanda muke wata Allah ya kawo mana daidaituwar lamari.
Honorable, akwai takarda ta kotu da aka aiko a zauren majalisa na kalubalantar shugabancin majalisa. Ko akwai wani abu da zaka ce?
Ai ita ce ka je ina magana wadda muka yi mu 18, ita ce sani wannan magana na ce ni Jikan Shehu ina ɗaya daga cikin wanda aka yi haka da ni. Kuma a yanzu maslaha da daidaituwa da sulhu ya taho, wanda kuma ni daga kaina kuma daga cikin na ce a na jaya kaina a cikin wannan saboda wasu dalilai da kuma abubuwan da ke gudana na kawo ma jiha da kuma gida ci gaba.
To, wancan tsarin ka bar shi, ka yi mubaya ga wannan tsarin na majalisa?
Eh, wannan tsari na wancan tsari na mutum takwas, dama aini ba ni cikin wanda aka dakata, kamar yadda ka ji na ce mu 18 ne, wasu daga cikinmu suka dawo duba da yanayin alkawali da amana da muka ɗauka wa junanmu baki ɗaya, yasa Jikan Shehu ya yi zaune haka ne. To kuma da maslaha ta zo, aka zo da wannan, kuma na dibi kuma ga maslaha an nemi ka fahimta ko na ga cewa ya kamata maslaha ta zo domin samun ci gaba. Jikan Shehu ni yanzu ba ni cikin wannan ƙungiya ta mutum 18 da an kai, wanda na batta, ba ni cikinta kuma ba ni tare da ita. Yanzu ina fagen ci gaba na wannan gida da kuma ita kanta gwamnati da abin da gwamnati take so wanda zai kawo ma al'ummar jiha ci gaba. Da fatan Ubangiji Allah ya samu muwafaka, su ma yan uwan namu an can da a
Honorable, an ce a sulhu hairan, kamar su waɗancan da kuke can tare can baya, me a kiran ka gare su na su ba da gudunmuwa don ganin ci gaban wannan gida da ita gwamnatin jihar Zamfara?
Eh, to wannan kasan shi wannan lamari wani abu ne na daban wanda bincike shi zai sa a gano menene faruwar abun, kuma ta ina abun ya faru, kuma ya kai abun ya kasance. Wanda muna wata ga Allah subhanahu wataala, muna roƙo ga Allah, kuma mun san Allah.
Shi da wannan lamari Allah ya kawo shi a wannan gida namu, kuma Allah mun san zai kawo mana sauƙin wannan lamari domin a dawo a ci gaba da gwagwarmaya baki ɗaya. Kamar yadda ka ji tun farko na faɗa, ni ina ɗaya daga cikin wanda aka shirya wannan amana billahi ilallahi, gaba ɗayan mu ba za mu zalunci dukkan wani ɗan majalisa a cikin wannan gida ba namu baki ɗaya. Amma cikin ikon Allah jarabawoyi suka ta taho mana da gaba ɗaya, har Allah ya kawo jarabawa da ya sa aka dakatar da mutum takwas daga cikin mu baki ɗaya. To ni ba ni da wani abu da za a yi illa in roƙo ga Allah, Allah ya kawo mana sauƙin wannan lamari, kuma Allah ka sa duka 'yan uwanmu su ma da a can guda takwas, Allah ka dawo da su a cikin wannan gida cikin amincinsa domin a gudu tare a tsira tare, mu ci gaba da ayyukanmu kamar yadda muka saba domin kawo ma jiha da kuma al'ummar jihar Zamfara ci gaba da kuma ita kanta gwamnatin mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal. Fatan Allah ya shige mana kuma ya tsaya mana baki ɗaya.